Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل في أول واجب. أول واجب على المكلف إعماله للنظر المؤلف كي يستفيد من هدي الدليل معرفة المصور الجليل، وتطمئن نفسه لما سلم من ورطة الجهل وللحق علم. الحمد لله. Fasalin fi awwali wajibi. Wannan fasali yana magana ne akan farkon wajibi, abinda yake wajibi akan musulmi. Sai ce awwalu wajibin alal mukallafi, farkon wajibi akan mukallafi wanda yake baligi kenan, ya imaluhu lin nazari, ya yi amfani da duba almu'allafi mai ninki biyu. Shi abinda yake nufi shine mu'allaf mai ninki biyu, duba mai ninki biyu ake so duk baligi ya dinga yi akan sha'anin Ubangiji subhanahu wataala. Bi al'akadari yana cewa awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imanihi, shine inganta imani. To shine nan shi malam yace abin da yake na farkon da ya wajaba akan mukallafi shine amfani da nazari da hankali da basira, amma mai ninki biyu, domin ya fidda al-muqaddimatu sugura da al-muqaddimatul kubra. Shi wanda ake so kenan, al-muqaddimatu sugura da al-muqaddimatul kubra. Al-muqaddimatu sugura ita ce matakin farko, al-muqaddimatul kubra ita ce natija. To ita zaka yanke hukunci akan kowane irin abu. To akan wannan shine ce sai ka duba ka kalli irin wannan. To farko wannan wajibcin na aini ne, ba na kifaya ba ne. In na kifaya ne in wani ya ɗauke wani, amma na aini ba mai ɗauke wani, kowa yana kansa dole. In ya mutu sai Allah ya tambaye subhanahu wata'ala, ko ba shi da uzuri, ba shi da hujja ta irin yinsa, in dai ba da wata larura yake da ita ba. To amma waye abin ya shi zama wajibi a kansa? Sai ce mukallafi. Mukallafi shine wanda a shari'a alƙalami ya hau kansa. In aka haifi mutum alƙalami baya kansa, ba a rubuta masa duk abin da ya yi. Sannan abubuwa ba su wajaba a kansa ba na aƙida ko ayyuka na ibada, duk ba sa kansa. Sannan waɗansu ayyuka na alkhairi duk ba sa kansa. Haka ƙaramin yaro ba zai yi sadaka ba, ba zai kyauta ba har sai ya girma, amma yana ƙaramin sau'in wannan bai yi ba. Kalmomi da zai faɗa ba za a yi hukunci da su ba. Kama daga ranar da ya balaga, to ran na mala'ika zai ɗora alƙalami a kansa, duk abin da yi shi kenan, kuma shari'a ta hau kansa. Daga nan ba shi da matsayin da zai ɗau doka a hannunsa, ko ya masa bai rama, ya wuce wannan. Dole sai dai ya kai wa shari'a, ita ce za ta dinga bi masa sawun komai. Sannan da abin da ya shafi Ubangiji subhanahu wataala dolensa ne ya tsaya ya ga yayi, in bai yi ba za a hukunta shi, in da keta haddi ne ya keta to za a yi masa hukunci. Amma shi takalifi da balaga Yake zama da kuma hankali. Sai an sami buluk ma'al aqali. Tun an samu wannan, to wato takalifi ya hau kan mutum, an ɗora masa nauyin yi, an kuma ɗora masa nauyin bari. In ya ƙi yin, to hukunci zai biyo bayansa. Wanda aka ce bari in yayi, hukunci zai biyo bayansa. In wayannan biyu suka haɗu, ga balaga ga hankali. Ita kuma balaga ba ta da wata alama da za a ce wai dole sai mutum ya kai kaza. Wani ubangiji shi ke yanke kayansa. Wata zuri'ar ta kan wata sauran balaga, wata nahiyar ta kan wata nahiyar sauran balaga, saboda yanayi na sanyi ko zafi. Wannan shi ake samu. Idan mutum aka haife shi, ko mace ko namiji, dukkan abin da yake tattare da shi na rayuwa na ƙwayoyin halitta suna aiki, sai na balaga su ne suke cikin sasari, a sasari suke. Kuma cibiyar tana daidai nan ɗin mutum, nan ana abin yake ɗaure. To lokacin da al'alimul ƙadiru jalla jalalu yake son wane ya balaga, za a sa wata ƙwayar halitta ta je ta taɓa shi wancan cibiyar da take riƙe da shi, sai a ce ka saki ɗan kurkuku, zai sake shi. Wannan ƙwayar tana fita, to za ta zaga jiki, sai muryar yaro sai ta canja, sai ta yi ƙarfi, sai tashi daga ta yara. In ta mace ce sai ta canja, sai ta zama muryar mace, da ku ta yarinya ce. Sai a ga ƙwanjinsa ya fara murɗewa, mace kuma sai a ga ƙirjinta ya fara ɗagawa. To shi kenan, daga nan balaga ta zo kenan. To haka Ibnu Ashir sai ya ba mu hukunci, sai ce aw bi maniyin aw bi inbati sha'ar aw bi samani ashratin haulan zahar. Ga inda ake ganewa, ɗa namiji ya kwanta ya bacci wanda zai sa shi ya wanka, ko shekararsa 9 in yi wannan ya balaga, alƙalami ya hau kansa. Ko kuma gashi ya fito masa a wani gurare matse matsi, ko a hamata, marasa, kaɓarsa, shikenan wannan tana faruwa ya balaga. Ita kuma ya mace ta kai matsayin da za ta yi al'ada, ita ma ko a ga ƙirjinta ya cika, ko muryarta ta canja, shikenan sai ce ko kuma samani asaratin haulan zahara, shekara 18, in ba a ga wa'yan nan ba, in ta zo shikenan, da sai a kula da shi. To duk wanda ya zama baligi a ƙa'ida, magabatansa sukan zaunar da shi su nuna masa. In namiji ne sai a ce masa to daga ajiya komai kai wasa ne, ba alƙalami a kai, amma yau da ɗan da mahaifin da kakan duk sun zama matsayi ɗaya. Duk abin da yi sai mala'ika ya rubuta, na alheri ko na shari. So da haka dole ne wasanni ya fidda su. Harkar sallah da in yana irin mubuwa yawa sai lada sai ya daina, sai komo ya sallah sosai, ya alola sosai. Ita ma ya mace haka, Ramadan ya zo ta ci gaba cin abincin ta ko ba ruwanta, ta ɗau azumi ta karya, a'a, to daga nan kuma dole hukunci ya hau kanta. To sai an nusar da mutum. Lafazai da mutum zai faɗa da ba za a kula da su ba, to dole kuma sai an kula da su. To da ƙaramin yaro ya ce ba musulmi ba ne, ba ruwan kowa da shi. In ya zo ya zage zagensa, ko da Allah ya zaga, ba za a yi masa hukunci ba. To da baligi ba ne, babu wani abu a kansa. Da abin da za a yi nasa azumi sai dai kawai a ɗora shi don ya koya. Shi sa mai risala yake cewa wa ma alaihim an ta'taqi da min ad-din qulubuhum. Ba wajibi ba ne a kansu zukatansu su riƙe wannan, sannan kuma gaɓoɓinsu aiwatar da wannan. Sai dai ana koya musu ne liyuradu alaiha, don su goge su saba kawai, amma ba dan wato a ce a masa wani abu ba. Sallah ce kurin in ya kai shekara 10, in ya ƙi ko bai balaga ba, to za a ɗauko kirho a ɗaga masa. In ka ƙi za a tsatsaula maka, a dinga masa barazana.
Shi kenan ya ƙi sai a ɗan tsaula masa ita don ya tashi ya sallah. To wannan shine mukallafi kenan. Kuma yana da hankalinsa, ba taɓa-taɓa ba ne, ba shara-shara ba ne, ba kuma haukaci ba ne tabara. In dai akwai cikakken hankali shikenan balaga ta zo masa kuma takalifi ya hau kansa. Ma'anar takalifi dama shine nauyi. Shi ake cewa mukallafu bi fatahin lami, lamun ai masa fata shine mukallaf, mutum kenan. Mukallifu kuma Allah kenan, dan shi ya dora masa nauyin. Mukallifu Allah kenan wanda ya dora nauyin, mukallafu wanda aka dora wa nauyi shine. Yace to me isa ake sanya wannan duban wanda yake mai ninki biyu, wanda yake da muqaddima sugura da kubura? Misali yanzu wani lokaci ne, dare ne ko? In aka samu wa'yansu awanni kuma sai ga rana ce. To ashe dare baya dawoma ko? Rana ma ba ta dawoma. Kuma yanzu gashi damuna ce, da za ka dinga lafta ruwa da rana. To kuma aka samu wasu watanni sai ka ga hazo ne zai rufe gari, sai mu kuma kun sanyi, sai dinga neman barguna, sai dai a naɗa, sai dai naɗa mutane sarauta ƙarfi da yaji. Sannan an aka kwana biyu kuma sai gana ta faman neman mahuci, ana ta kunna fanka, ana kunna kaza kaza. To wannan anan ake fidda muqaddima sugura da kubura. Ma'anar wannan shine duk abin da yake wannan doron ƙasar canjawa yake, canjawa yake. Ka gani al'alamu mutagayyir, canjawa yake, kowa ya san wannan. To in ku zai canja fa, wa kullu mutagayyirin hadisun, kawai fararre ne, shikenan an gama. Duk abin da zai canja to fararre ne, Allah shi ba canjawa. In ka ga ɗaukaka to sai kuma ka ga saukewa. Saboda haka duniya min adatiha tukfidil ali wa tu'li safala. Sai duba wani ɗaukaki sai ta mako shi ƙasa, sai ta ɗauko adana ba ko sai ta ɗaga shi sama. To kaga ashe ba Allah a ciki, kowanne fararre ne. Wannan faruwar tasa ita ce za ta nuna maka akwai wanda ke tafi da wannan. To sai ake samun hujja ta cewa Allah subhanahu wata'ala ya bambanta da dukkanin abin da ka sani na halitta. Shine a cikin ayatul kursi ita shine alhayyu. Duk wanda ba shi ba in dai mai rai ne to busa masa ake, amma shi kaɗai ne ba wannan ba. Kuma kowane mai ran da babu, kuma daga baya zai tafi ya ƙare. To shine nasa ba farko ba ƙarshe, kuma busa masa ake ba, hayatun zatiya. Shine duban da ake so mukallafi yayi, to zai dinga gane ubangiji ya bambanta da dukkan sauran halitta. To sai ce kai yastafida, ba dan komai ba aka ce haka sai dan ya fa'idantu min hadayi dalili, daga tafarkin hujja. Hadi kenan, tafarkin hujja, ya zama hanya ce zai bi ta dodar ya samu dalilin da zai sama an yanzu samu tafarkin me zai ma'arifatul musawwiril jalili, sanin al-musawwir, ubangiji mai suranta komai, aljalili maɗaukaki. Dama shine huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwiru lahul asma'ul husna. Komai sai ya suranta shi, amma shi zai kage shi. In ya kaga kuma sai suranta, in ya suranta ko sai halitta. Kaga duk wanda ya kera wani abu a duniya ba musawwir ba bari'u bane. Don haka in kaga katafila wadda ake aiki da ita, in ka je ka ba a hankali sai kaga wata fara da take da irin wannan. Shi wanda yi wannan katafila bai isa yi ta ba, ya kirkire ta ya zama bari'u, ya tsara mata komai, sai ya gani gurin bari'u, sai je a ɗauko a duba ta, a ga da me da me take da shi, to sai a kera akan wannan. In kaga jirgin dankaro Wanda yanzu yaran yanzu da ba Hausa suke cewa jirgin dandaɓe, jirgin dankaro. In ka gan shi za ka ga akwai halitta take da wannan irin abun ɗiban sharan nan, ka duba za ga akwai mai wannan. In ka ga horn na mota ko wani abu na amo, to ba wanda aka kirkira sai an je gonaki an kamo ƙwari da koke-kokensu, su ake sakawa sai a cira, to sai a saka wannan. To shi ne albari'u, shi ke ƙirƙirar abin, kuma shi zai suranta shi, sannan ko shi zai halicce shi. Mutum shi ya ƙirƙiri mutum, ya yi masa zubi ba irin na sauran halitta ba, an masa ruhi, an masa jiki. Wannan ruhi irin na mala'iku ne, wannan kuma jiki irin na dabbobi ne, sai aka haɗa masa. Da shi yake ɗaukaka ya wuce komai daraja. Da shi wannan zubin da aka yi masa yake faɗuwa zama asfala safilina, ƙarshe ƙare a wuta, Allah ya kiyaye mu. To shi ya tsara haka subhanahu ta'ala, ya ƙirƙira, sannan kuma sai suranta, sannan kuma ya halitta. Shi yasa ke cewa huwa allazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Ko ya so yayi shikenan. La ilaha illa huwal azizul Hakim. Shine azizu kuma shine Hakim mai hikima. Musawwir kenan. Khaliq kuma shine zai halicci abin kawai. Yace zama, shikenan ya zama. Kuma abin mamaki nasa subhanahu wata'ala, in aka zo ƙwayoyin halitta na ɗigo sukan zama ƙwayoyin halitta miliyoyi. Gasa a haka in auna za a yi kawai su ne, amma shi ya ware wa'yanda za su zama su ne halittun ji, ya ware wanda za su zama su ne na gani, ya ware na tunani, ya ware na furci, ya ware na ɗanɗano, ya ware na shaƙa, ya ware na motsi. Kowace zai yi da su ya wawware haka ba, kawai haka yake so ko ne haka zai zama, ba sai an ce masa ba. Tun da haka yake so duk wata halitta kawai za ta ware ta fara wannan aikin, haka za ta haɗu sai halicce ta akan wannan. Shine al-musawwiru, sai suranta ya komai kuma ya fito da kamar da yake so. Sai ga an halicci wani abu kamar da masa, ka ganta raƙaɗa, rabbi rabbi, roɗi roɗi, haka kurin iso iradarsa ta so. Sai ga ɗawisu an yi shi, sai ga tsuntsu dala, sai ga zalai da ɗan sarkin tsuntsaye, kowane ga irin yadda yake son sa kawai shi kenan. Wata sai mata ƙarfi, ya ba ta farauta, ya kuma ɗora ta akan sauran sun fi ta girma. Sai ga kutunkun ɓauna a dawa, zai ga zakin ya ko ta murƙushe shi, saboda shi ya tsara haka ya kuma ba ta wannan nasarar, shi kuma janye masa wannan. Ya ce to abin da ya sake so a yi duba kenan, sai ka samu tafarkin dalilin da za ka san Allah almusawwiru mai suranta halitta, aljalili mai iko. To wata ɗima inna nafsuhu, da wannan ne ran mutum za ta nutsu. Lamma salim, yayin da ya kuɓuta min warɗatil jahali, daga halakan nan ta jahilci, walil haqqi alim, kuma ya zama ya san gaskiya. To wanda ya san gaskiya ya kuɓuta daga halakar jahilci, to zai samu kwanciyar hankali. In mutum ya samu ilimi shikenan. Sai mu zo nan gaba wanda za ta ji maganar wanda ba shi da wannan ilimin, yanzu na sai a iya canja shi, imaninsa kamar rataye ne, dan sai a cire masa. Amma wanda ya samu dalili kamar ƙunshi ne na lalle, in ya kama fata shi kenan. To shi sa ake son a samu wannan. Alhamdulillah. To gashi lokaci saboda yanayi, amma duk da haka nake ga mun zo munasaba yau. Yau 1 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1444, an samu 1444 ko 1444 shine abin da za a ringa rubutawa kenan. To ita shekara da ta shigo sabuwa, abu na farko da za mu fara la'akari da shi shine Rayuwa babban rabo ce. Duk wanda yake da rai yana da rabo, zai iya gyara abin da ya ɓaci, zai iya daɗa abu mai alheri ya kuma ta gina shi. Saboda ka mun gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya ja ranmu muka ga wannan. Waɗansu sun abin ya taho, waɗansu duk ajiya ba su za su ga wannan ba, duk an janye su da ajalin da aka ba su kenan. Na haka ita rayuwa abin lura zango ce da ita, kamar yadda tafiya take da zango. An mutum zai tafi gari kaza, zai zama na akwai taku, tun daga taku, ɗani, kamu, gaba, har a kai ga kilomita, mil, akwai farsaki, akwai marhala. Haka za a yi ta tafiya a aune suke. To haka shi ma rai a aune ike. Shi sa Shauƙi yake cewa da ƙatu qalbil mar'i qa'ilatun lahu innal hayata da qa'iqun wa sawani. Buga zuciyar mutum agogo ce, tana gaya masa rayuwa da ƙa'iq, wato minti minti ce, wasawanin da kuma sakan sakan. Haka aka auna duk lokacin da ta buga tak, kowaye tun mere isan ya matsa daga duniya ya kusanci lahira. Duk bugawa da koyaushe ta buga, mun nesanci duniya, mun kasa kusantar lahira. Ana ganin awa ɗaya ta zo, shikenan mun rasa awa ɗaya a rayuwar duniya, mun ƙara ba ta guri, mun ƙara kusantar lahira. Saboda tun daga fitan numfashi awo ne, a zo magana sakan, minti, awa, wuni, kwana, mako, wata, shekara, har a kai ga ƙarni. To duk a aune ne, kowanne aka yi. In aka kwana ɗaya to rai fa ya tafi. In aka yi mako rai ya tafi, ana ta zare shi kuma zara ba ta barin dami. Haka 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 abin yake tafiya. To saboda haka yanzu Allah ya mana alfarma, ya ja ranmu, mun ga ƙarshen shekara ta 1443. Yau mun shiga ta 1444. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. To abin da ya wajabce mu sai mu zama masu hankali da tunani irin na musulunci, wanda Allah yake cewa inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. To wannan tafiyar dare da rana ita ce ta kawo shekara ta cika. Ita kuma shekara ko ta zama ta shamsiya ko ta zama ta kamariya. Ta shamsiya ita ce wadda ake amfani da wuni-wuni, rana ta fito ta faɗi, ta fito ta faɗi. Wani ita ce ta kalanda wadda ake harkar albashi da ita. Ita kuma ɗayar da kamawar wata, ya kama yana jinjiri, yana girma girma har ya cika, kuma ya dinga koma baya har ya mutu wani ya kama. To ita kuma ita musulunci ya zaba, ita ce da na birni da na karkara, da malami da wanda ba malami ba duk ɗaya ne. An tsara abu ne mai sauƙi, addinin fitira ne aka tsara a yi wannan. To Annabi alaihi salatu wassalamu ya hijira daga Makka ya koma Madina. Ana yin abubuwa haka sai sahabbai suka ce ya kamata a dinga rubuta abu a san yaushe aka yi. Daman duniya takan yi irin wannan. Wani abin da a ce an faro shi an yi kaza bayan dufana da shekara kaza, wani abu ce kafin dufana, wani a ce bayan kaza bayan kaza. To sabai suka taru akan a nemi a haɗa abin da Annabi alaihi salam. To dai sai suka yi ittifaki akan hijirarsa alaihi salatu wasallam daga Makka zuwa Madina ita ce fasil, wato abin da ya rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Da ita ne musulunci isama ya fito fili, duk abin da za a yi daga nan aka yi, so da aka yi amfani da ita. To sai suka yi amfani da Almuharram, can ya kama shekarar musulunci ta cika kuma sabuwa ta shiga. To yanzu ya kama ta shiga din. To abin da yake kanmu, Wannan da ta wuce wata 12 mun yi faɗi tashi, mun yi maganganu, mun yi sauraro, mun taka mun je, mun yi ma'amaloli iri-iri. To abin da yake gabanmu shine yi wa kanmu hisabi. Menene muka yi a cikin wata 12 wanda Allah haka yake so mu yi? Wanne ne muka yi wanda shaiɗan da son zuciya ne yake so mu yi? Sai mun yi wannan. Abin da Allah yake so mu yi, to sai mu gode masa kuma mu ƙoƙarin roƙon sai tabbatar da mu a kai. Wanda ko ba shi yake so ba, to sai mu ƙoƙarin yin istighfari da kuma tuba, kuma roƙe shi kar ya bari tuban mai zama na muzuru, a sa tuban mai zama zarar bunu, ba za mu sake komawa ba. Wannan shine abin da yake gabanmu yanzu a wannan shekarar ta wuce: muhasaba da muraja'a da kuma istighfari, sai ko mai wa junanmu afuwa da duk abubuwan da suka faru a tsakaninmu, manya da yara da talakawa da masu mulki, to sai a wa juna afuwa, sai a rufe wannan shafin, sai saboda kiyama in ta zo an riga an rufe shafin da yadda Allah yake so, to ba zai zama matsala ba. Ita kuma sabuwa wadda ta shigo, abinda ake da buƙata a gurinmu da farko shine mu gode wa Allah da ya raya mu ya kawo mu cikinta. To sannan sai ko mu shiri, shiri na rayuwa akan kowace irin harka, akan ilimi ne, akan mulki ne, akan kasuwanci ne, akan kula da lafiya, duk abin da ka sani, to akwai buƙatar shiri saboda fuskantar rayuwar a wannan shekara. Sannan kuma in an yi shirin, sai kuma a samar da plan yanda za ka tsara yanda za ka yi nasara ɗin tukunna. Akwai buƙatar wannan. Da yawa mutane in ka tare mutum a hanya ka ce me ka tanada saboda gaba, sai ga ya ruɗe, ba abin da ya shirya, ba abin da ya shirya. Tanadi wajibi ne. Yanzu muna da tanadi. Yanzu da wani abu zai zo a ce an rufe gari ba a fita, duk gidaje galabaita za a yi, ba mai tanadin komai, ba ma yi. To akwai buƙatar tanadi na rayuwa, na abinci ne, na menene, duk dai abin da ka sani ya zauna akwai shiri na cewa ko ta kwanan abu ya zo muna da kaza, shikenan. Yanzu muna zaune, abokan zamanmu a ƙasar nan suna nan, duk abin da muke da shi na noma suna can suna yi, suna ta bunƙasa shi bil haƙƙi kuma da talakan da gwamnatocinsu suna nan suna ta yi. Dabbobi suna nan suna ta saye na nan, suna zuwa can suna shiryawa. Mu kuma nan muna ƙin juna, muna ta ha'inci a tsakaninmu, muna cin amana a tsakaninmu, muna rushe kanmu. To ran da komai nasu ya kammala, da za a waye gari wani abu ya taso a ƙasar nan, to mu ne za mu sha wahala. To da ba mu tunani ba, wala a gwamnatancenmu wala a talakawa. Da na tabbatar babu wani shiri da ake wa mutane na ci gaba wanda za a ɗora su saboda gaba a gina su a kai, ba ma yi. To akwai buƙatar shiri da fuskantar rayuwa da gaskiya. Sannan akwai buƙatar jajircewa wadda yanzu ita muka rasa. Duk abin da yake na jajirce yanzu babu shi. Wala malami, wala ɗalibin ilimi, wala wanda baya cikinsu baya jan hankalin mutane kansu jajirce. Sai dai duk abin da aka zo akwai mutane kiwuya da san jiki a ce shi za a ɗaure wa gindi. Kowa ba zai tsaya jajirce abin da ya kamata ya ce ai za ka sha wuya, i kaza bar kaza, shikenan. To akwai buƙatar jajircewa da tsaya da fuskantar rayuwa da gaske. Wannan a gabanmu yake. To sannan an yi kuma sai an yi ikhlasi da gaskiya za a yi, babu wata almundahana duk abin da aka saka a gaba. Wannan zamani namu, duk magabatanmu mun ga sun tafi akan wani abu da haƙuri suka yi, cewa sun gane mutanen yau ba sa son gaskiya. Duk wanda za ka ga gaskiya to sai ya rufe maka abinsa, sai ya gama shirinsa kaf.
Sannan ka sani a lokacin da ba za ka iya komai ba, sannan ka san abin da ya shirya yake na biya kare. Sannan in ka ga mutum ya bi gaskiya, ko ƙur'ani aka ja, sai in ya tabbatar ya daidai da son zuciyarsa. Wallahi in bai daidai da son zuciyarsa ba, ba zai bi ba. Yau halin da muka shiga kenan, halin da muka shiga kenan. So da haka akwai buƙatar ikhlas, ya zama na duk abin da yake zukatanmu shine a harshenmu, abin da yake harshenmu shine a zukatanmu. Ba mu dinga rayuwa da almundahana ba. Mu shirya wannan, sannan mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. To da haka wannan roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan shekarar da muka shiga ta zama shekara ce ta alheri da buɗe ga al'alamul islami gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gyara halayen musulmi na cikin Najeriya, ya gyara halayen musulmi na duniya gaba ɗaya. Wannan ɓaci da taɓarɓarewa tun daga zukata da kuma mu'amalolinmu da tunaninmu duk da suka gurɓata, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kintsa mu, ya mai da mu ke tsatsu. Sannan muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala musibu da suke faɗin ƙasar nan suke damun ƙasar, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yaye mana. Allah ya tadarukin mu da afuwa, ya yafe mana, ya gafarta mana, sannan ya baddala mana daga tsoro zuwa aminci, daga kunci zuwa yalwa, daga talauci zuwa wadata, daga ƙin juna zuwa ƙaunar juna, daga kwarewa juna wato baya zuwa ɗaurewa juna gindi da haɗin kai. Allah taimake mu, damunan bai sa mata albarka, da kuma kaɗe mana dukkan wani abun ƙi. Annobobi da suke ta faruwa, Allah iyaye su. Yanzu suna ta magana wata cuta wai ta ƙyan dabbiri ta fito, sun saka Najeriya a ciki, ana nan ta fara zama emergency a ƙasashe, ana ta kama mutane. To Ubangiji ya raba mu da ita, ka kore ta. Fitintunu na tashin hankali, Allah kai mana magani, Allah kai mana magani, Allah kai mana magani. Kuma Allah ya sa muna daga cikin masu babban alheri da babban rabo a cikin wannan shekarar. Kuma Allah sa yanda muka ga farkon ta lafiya, Allah sa mana da arzikin ganin ƙarshen ta, mu shiga wata shekarar lafiya wa cikin albarka da alheri. Sannan wa nahnu fi islamin wa izzin wa mana'a. Allah gafarta magabatan mu baki ɗayansu, Allah ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya sada su da Annabi alaihi salatu wassalam, Allah hore musu karamar lahira, Allah ya shigar da su aljanna. Ɗiban farko ayarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Kuma na roƙon Allah wannan addu'a da muka yi musu ma, Allah subhanahu wata'ala ya sa mu a ciki. Allah ya shirye mu, Allah maimaita mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Idan mutum bai balaga ba, to duk abin da aka yi masa ba zai rama ba. Yawwa. To algatu mala, yanzu kuma abin da ake ciki, idan wata hatsaniya ta faru ko wani abu ya faru ko mutum ya ɗauki kayan wani haka, to maimakon a ce an je gaban hukuma sai a yi ta duka, ƙarshe har ma mutum ya rasa ransa. A irin wannan halin da muke ciki na yanzu, algatu mala, wani jan hankali za a yi domin mutane su fahimci kuskuren wannan abin da ake, maimakon a daure a kai gaban hukuma, a'a, sai kawai kowa sai ya zaro abin duka, ƙarshe mutum sai ya mutu.
Na fahimta.
Na'am.
Ai abin da farko shine abin da hankali ne, hankali ne babu. In ana suna hankali ake buƙata, sai an ba mutane tarbiyyar hankali ta duk abin da izo ba za ka yanke hukunci a kansa ba sai ka bi. Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Sannan la taqfu ma laysa laka bihi ilmu. Sai an ba mutane wannan tarbiyyar sannan za a kuɓuta daga wannan. Amma in babu wannan tarbiyyar ta hankali, duk abin da ya zo sai mutum ya auna, to ba za a daina wannan ba. Allah ce muke mu sai lokaci ya faru an samu nutsuwa, tun yanzu lokaci ne ya kure kuma hadiri ne sai a bar shi, amma a samu lokaci sai a ko a cikin karatun Allah za a zo wanda za a magana hankalin da yadda ya kamata a yi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Za gaggauta